Fa turƙashi labarai da rahotanni da suke iske mu a yanzu haka a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, cikin wannan lokaci, cikin wannan rana ta 27 ga watan 7 shekarar 2024 da muke ciki. Kamar yadda kuke gani a yanzu haka, Janar Tumba ne yake yin wasu jawabai dangane da ziyarar da suka kai ƙasar Benin akan batun buɗe boda da wasu al'amura da rikice-rikice da suka kunno kai tsakanin gwamnatin Benin ɗin da gwamnatin jamhuriyar Nijar. To kamar yadda labarai ya wakana a cikin wannan mako dai dangane da buɗe bodar ƙasar Benin ɗin da jamhuriyar Nijar ɗin, to a yau dai mun ƙara samun cikakken labari ta bakin Janar Tumba kamar yadda ya bayyana bayan dawowarsu daga ziyara zuwa ƙasar Benin ɗin da suka kai a cikin wannan mako da ya gabata. Kamar yadda kuke gani dai mai sauraro, Janar Tumba ne ke bayani daki-daki, dalla-dalla dangane da abin da ya shafi rufe bodar da ma buɗe tan a yanzu haka. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla domin saurarar bayanan da ya kunsa daga bakinsa da Janar Muhammad Tumban kamar yadda ya fesar a yanzu haka. Kai dai kawai mai sauraro, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tashar ta mai albarka. Hakan zai sa a koda yaushe idan muka saki sahihin labarin mu ya iske ka. Fatan mu dai Allah ya mana gamdakatar. Da wannan zamu ce ai sauraro lafiya. Sai dai bayan jawabin Janar Tumban, za ku ji sarshi da wani ɗan ƙasa shi ma ya dangane da wannan ziyara da suka yi zuwa ƙasar Benin ɗin, inda ya tofa albarkacin bakinsa. Ga dai bayanin Janar Tumba, ai sauraro lafiya.
Na farko da muka sa gaba shine harkar tsaro. Tunda lalle da muka liƙe borda, dalilin da ya sa muka liƙe borda, da farin su sun ka liƙe. Da sun ka liƙe, mun ka gani da lalle ta iya su ba abun da muke fata ne ba. Sun ka liƙe borda, sun ka fara magana da nasaru. Nasaru kuma 'yan Faransa. Da in kuna tunani, mu mun ka kore su daga Niger. Kuma da mun ka kore su daga Niger, hanyar da mun ka ba su su yi ta Niger hanyar Chad. Ba mu so ba su zo ta Benin. Tunda lalle in kun gani tsakanin Yamai da Malanville, kun san yayi kusa. Amma tun lokacin nan mun yi nazari, mun gani da lalle in mun ba su hanyar Benin za su bata zaman tsakaninmu da Benin. Mun ka ce a'a, su bi ta Chadi ya yi muna alheri. Haka kuwa an kai. Kowa ya gane su sun ka ratsa Niger daga Yamai har Difa, daga Difa sun ka shiga Chadi. Sun ka ce su ba za su yarda ba su bar Niger haka. Mun ka ce menene dalili? An ka ce ba a son aure a rabu. Ya kai wani rigima? Ai bai kai rigima ba. Sun gane da lalle Niger akwai abun da suke so ga Niger. Mu ma cikin waga haraka sun ma ƙara buɗe muna kai. Mun lalle mun nazari, mun gani da akwai abun da lalle suke so. Sai kowa ya yi nazari ya gani da menene dalilin da yake sa su turawan nan ba su so su yi nisa da Niger. Da farin sun kace kawai dan President Bazoum dan an liƙe shi sai sun fidda shi inda an ka bar shi. Ana nan tayya, ana nan tayya, sun gani ba haka ne ba. Sun ka ce a su kawai ba su ba ta yiwuwa dai su bar Niger. Don suna can suna ta ƙoƙarin su. Mun ka gani hanyar Benin, Benin da ta kama muna baya, ita da mun kai magana ba mu so ba abun gai tsakaninmu. Su ma sun ka mika masu hannu, sun ka ce to yanzu da sun ka kore ku wuraren nan, ku zo ku zamna cikin garin. Lalle ko cikin nazari ba abun da mun ka so ne ba. So mun gaya musu jiya, mun ka ƙara shaida musu, mun ka ce ku tuna fa baya ga abun da an kai. Ba mu gane ba dan mi A yau kin za ku kya turawan da mun ka kora can sama-sama, har ma mun ka je ECOWAS, mun ka hita, an ka je an ka yi AES, ku ke su zo su zamna. Kun san dai da lalle in sun zo akwai matsala, tunda su muke ma gudu. Yanzu ya za mu yi mu gyara zamanmu? Don za mu sa komiti da za yi magana bisa harkar tsaro, bisa harkar borda wannan. Ya za mu gani mu samu tsaro yayin da ya kamata? Tunda lalle yanzu kun shaida da in mun buɗe borda ma abun 'yan ta'addan nan ba za su ba ku dama ba bisa wannan hanya. Wahala za ta zo yayin da ake yin ta yanzu bisa hanyar Burkina. Wanda Burkina in an kai kaya dole sai an yi escort. Yanzu ma bisa harkar escort ake. In an ki a buɗe iyaka ta Benin, a gobe-gobe za a koma bisa harkar escort. Ba za a komo ba kamar da, tunda 'yan ta'adda wannan suna nan cikin Parc W. Kenan wajen Kandi, wajen Malanville duk suna nan. Sun shige nan, nan suke rayuwarsu yanzu. Daga nan suke tashi su kai hari wajen Tera, wajen Kote, wajen Torodi. Sai su gewaya wani bi su shiga ta Mali. Bisa renseignement da aka gare mu, duk yawancinsu suna nan cikin Parc W. Kenan sai mun yi aikin nan takwana. Sai mun je mun hidda su cikin wurin nan. In ba haka ba, ko an buɗe borda wani wahala ne zai kawo. Sun yarda da wannan. Yanzu za mu je mu yi magana mu gani ya za mu gyara kanmu don mu zo lalle harkar tsaro wannan mu ciwo kan shi kakin a kawo zancen buɗe borda. Mun kawo kuma zancen transporteur, wahala da suke ciki bisa wani tax tax da kullum suke azawa a fita waga a shiga waga. Mun ka ce wannan ma mun ji labari, tunda ba mu yi magana ba jiya kakin mu gane su. Bai mun shaida musu da lalle muna da labarin cewa commerçant kinmu suna kuka ƙwarai da harkokin tax. Kullum sabon tax ake hidda a nan Benin. Menene dalili? Me ya kawo wannan? Mun ka ce to mu ba mu san ba specialist ne na harkar commerce, mai mutanen commerce za su zo su yi magana dan lalle intérêt 'yan Niger a sa shi gaba. Ba za mu yarda ba tax tax wannan su yi yawa bisa haraka. Kuma ana buɗe a sai lalle mun zamna mun yi magana da ya kamata. Kenan nan da kwanaki kaɗan in Allah yarda za a gayyace ku, duk dai ku da yawanci da 'yan kasuwa ne za su zo su ba da ra'ayinsu bisa harkokin tax wannan, harkokin kasuwanci tsakanin Niger da Benin, ya harkoki suke tafiya. Muna so a yi magana a sasanta, sa'an nan a zo ga autorité na Benin a yi magana da su, su kuma don a samu a ciwo kan problème wannan. Magana wajen awa 2 mun kai da Président Talon, lalle mun kwatanta mishi mu ga ra'ayinmu, ga abin da muke so. Après ya gama mu da ministrori nashi na kusan shi, mun kai magana da su, su kuma wajen awa 2 su ma zuwa 3. A jiya wajen almuru muna tare da su. Mun kai magana da abin da ya kamata, mun ka gaya ma juna gaskiya, zancen da ya kamata kowa ya ci, zancen gaskiya. Yanzu za mu je mu yi compte rendu da ake kira mu harkar soji, za mu kama shugaba Abdurrahman Tchiani compte rendu don a samu a zazzamna a gani ya za a ci gaba cikin harkokin Niger da Benin. Amma mun gani da lalle sun matsu, suna so a sasanta. Puisque abun da mun ka gane sun ka ce ta ko ina ne a zo dai a yi magana, gyara an gyara tsakanin su. Sun ka gayi ba mu gayi ba. Kenan babu wani matsala. Mun gani yanzu ya za mu yi, mu yi gyaggyara tsakaninmu, a gyara zamanmu Tsakanin Nijar da Benin. Amma muna ma shugabanni Soglo da Yayi Boni godiya, inda lalle su sun ka ba da dama. Kuna tune su sun ka tashi sun ka ta yi Nijar, sun ka kawo muna ziyara can, sun ka ba da dama wanga abu ya faru. Jiya mun ka zo sun ka tarbe mu tarben da ya kamata, tare da su an ka je wajen Patrice Talon, president, an kai magana. Kenan ya kamata a jinjina masu, a yi masu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ƴan uwana ƴan Nijar, ina gaida ku, ina gaida kowa da ku, alkhairi alkhairi Allah ya tabbata ga duka ƴan Nijar. A ƴan uwana ƴan Nijar, ina so ku san da cewa dangance da delegation, tawaga wadda shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya aika ƙasar Benin. Kun ji bayani wanda General Brigadier Tumba ya yi ko? Abubuwan da suka kai su shine na farko asiri abin da ya kai su, kun san da aka yi juyin mulki, ECOWAS da yawo sun samu Nijar takunkumi, Benin ta yarda da sa hannunta aka sama Nijar takunkumi, suka liƙe frontier. To asiri abin da dai kawo ga matsala, yan Benin a yanzu a zaman da suke yanzu, yan Benin sun matsu, a mace suke. To yanzu an sa an liƙe frontier, yanzu sai suka nemi kuma a buɗe frontier. Nijar ita kuma ta ce ba za ta buɗe ba saboda ba ta gyara ta. Saboda Niger ta kori Faransai, ta kori Turawa, sai sun bi suka bi ta Chad suka je can, après ashe suka koma can Benin. Benin sun je can Benin da su za a yi abin da za a yi ta ci amanar Niger, sai Benin, sai Niger ta ce ba ta buɗe boda. To kenan kun ga matsaloli. To tawaga, abin da ya sa tawaga suka je, sun je don su gaya musu kuskuren su, su bayyana musu kuskuren su da suka yi. Tunda dai sun turo mutanen su, wasu tsohon shugabanni guda biyu suka zo nan Nijar, suka zazzamna da Nijar, sai suka buɗe hanya ta hulɗa. Shikenan shine sai Nijar su ma suka ce daga baya za su je, sai Nijar suka je. To kun ga abin da yake wannan tawaga. Na farko sun je ne don su gaya ma 'yan Benin kuskuren su, abin da suka yi bisa kan hanya buɗe boda wannan, bisa kan liƙe boda. Na biyu, 'yan Nijar da ake ba wahala bisa kasuwancin su, ana ta musu takase. Duka wannan matsaloli ne wanda duk asiri Turawa na suka samu wannan abu. Kenan yanzu mun liƙe boda, an ki buɗe wa hanya, kenan za su yi duk azaba da za su yi ta ma 'yan Nijar. Na uku, shugaban ƙasa, shugaban tahiya tawaga, Abdul, me ake cewa, Mohamed Tumba, ya ce 'yan ta'adda suke damu musu, 'yan ta'adda suke damu musu, za su yi ƙoƙarin da za su yi su yi maganin wayannan 'yan ta'adda. Kun gani ku masu cewa an buɗe boda, an buɗe boda, kun gani ku yi haƙuri, ba buɗe ba. To kuma har yau ma ya gai ya ƙara cewa ba za su taɓa buɗe bodan ma yanzu ba sai sun gyara duka wayannan ayyuka, sai sun yarjejeniya tsakanin su, kowa yarda sun kuma sun kori 'yan ta'adda wa'annan, sa'annan su samu su buɗe. Kun gani? To Allah ya kama mana, Allah ya kama su, Allah ya tabbatar da alkhairi. Na ji daɗin wannan abu, mun ji daɗin wannan abu, wannan tawaga da suka aika can, wallahi mun ji daɗi mu 'yan Nijar. Ubangiji Allah ya kama mu shugabannin, Allah ya tabbatar da alkhairi, mun ji daɗi wallahi, Allah ya kama musu.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.